Sojojin Isra'ila suna cikin tsaka mai wuya a yankin zirin Gaza a cikin yaƙin da ake fafatawa da wato ainihin 'yan gwagwarmayan Falasɗina. Sama da sojojin Isra'ila 100 ne suka wato ainihin mutu tun soma kai hare-haren ta ƙasa da ke wato ainihin zirin Gaza. Uku cikin mutane huɗu da aka sanar da mutuwarsu an kashe su ne a kudancin Gaza, kamar yadda rundunar sojin Isra'ila ta bayyana. Rundunar sojin Isra'ila ta wallafa sunayen sojojin guda 430 da aka kashe su tun soma yaƙin ranar 7 ga watan Oktoba. Daga cikin adadin, an kashe sojoji 101 tun bayan da sojojin Isra'ila suka afka Gaza ta ƙasar ranar 27 ga watan Oktoba, wanda kuma tun lokacin da ake ta gwabza yaƙi, sai dai an samu lafawar yaƙin lokacin da aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta tsawon mako ɗaya da ta zo ƙarshe ranar 1 ga watan Disamba. Wannan ya biyo bayan dawowa daga cikin wato ainihin tsagaita wutan da aka yi tun wato ainihin kwana 6 da wato ainihin ya gabata a wancan lokaci. An ga bidiyoyi da dama wanda ya bayyana na yadda wato sojojin gwagwarmayan Falasɗina suke fakewa a wasu gine-gine suna kai hare-haren ta fuskan wato ainihin sojojin Isra'ila, wanda hare-haren da suke kaiwa yakan kashe wasu, wasu kuma yakan raunata su tare da haɗi da makantar da wasu da gurguntar da wasu. Wannan ya biyo baya tun daga ƙin wato ainihin yadda da tsagaita wutan da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, sai hare-haren suka zafafa tsakanin sojojin gwagwarmayar Falasɗina da kuma wato ainihin Isra'ila. Zuwa da yanzu dai ana ci gaba da fafata yaƙin, kuma babu wata alama da yake nuna cewa za a tsagaita wuta nan kusa, duk da akwai yunƙurin wato ainihin buƙatan tsagaita wuta, wato akwai alamun sake cimma wata matsaya tsakanin 'yan gwagwarmaya da dakarun Isra'ila game da sha'anin sakin fursunoni da kuma shi ma ake shirin yi, wanda ake tunanin mai yiwuwa hakan yiwu, duk da kasantuwar adadin mutane da yawa suna ganin bai kamata a ce 'yan gwagwarmayan Falasɗina sun sake yadda da wato ainihin wato sojojin Isra'ila ko kuma ƙasar ta Isra'ila wajen wannan musayar ba, tunda bayan lokacin da aka fara musayar an samu wato ainihin saba alkawari da kuma wuce gona da iri, wanda zuwa yanzu ma an ce akwai waɗanda an sako su daga baya kuma sojojin sun sake kama su, kuma ce 'yan sandan sun sake kama su. Zuwa dai yanzu an ce sojojin Isra'ila sun kutsa cikin asibitin wato ainihin Kamal da ke Gaza. Yanzu haka sun tara gaba ɗaya mazan da ke cikin asibitin guri guda, daga ciki har da likitoci da 'yan jarida, wanda ake tsammanin akwai yiwuwar wasu abubuwa marasa daɗi za su biyo baya. Da safe yau ne, yau Talata, Houthi, wato ainihin ƙungiyar nan ta gwagwarmayan wato ainihin Yaman, ta wato ainihin tarwatsa wani jirgin ruwa da ya ratso ta yankinta domin nufin ƙasar Isra'ila, kamar yadda dama ta alƙawaranta cewa duk jirgin ruwan da ya ratso ta yankinta sai sun tarwatsa shi muddan ya nufi ƙasar Isra'ila ne, ba don kowa ba sai don wato ainihin martani ga abin da wato ainihin ƙasar ta wato ainihin Isra'ila take yi wa fararen hula a yankin wato ainihin zirin Gaza. Mayaƙan Houthi sun ɗauki alhakin kai harin kan jirgin ruwan da zai je wato ainihin ƙasar Isra'ila. 'Yan tawayen Houthi a ranar Talata sun sanar da cewa sun kai hari kan wani jirgin ruwan ƙasar Norway ɗauke da man fetur wanda ke hanyar zuwa Isra'ila. A wata sanarwa da mai magana da yawun ƙungiyar Yahaya Sari ya fitar, ya bayyana cewa sun kai wa jirgin ruwan hari ne a Bahar Maliya bayan jirgin yaƙi wato ainihin jin gargaɗin da suka yi. Yahaya ya bayyana cewa akwai jiragen ruwa da dama a kwanuka biyu da suka gabata wanda suka ji gargaɗinsu, sai dai a cewar su jirgin na wato ainihin ƙasar Norway ya yi kunnen kashi, don haka suka ɗauki matakin tarwatsa shi. Jirgin Isra'ila marasa matuƙa ya kashe ƙarin Falasɗina huɗu. Isra'ila ta kashe Falasɗina huɗu a wani hari da ta sama da ta kai a birnin Jenin da ke gabar wato ainihin yamma da kogin Joda da Isra'ila, wanda Isra'ila ta mamaye, kuma a sansanin 'yan gudun hijira. Ma'aikatan lafiya da ke Gaza tare da kamfanin dillancin labarai na Falastinu ne suka tabbatar da hakan. Kamfanin dillancin labaran ya ruwaito cewa akwai ƙarin mutum guda da aka raunata a unguwar Al-Sibat da ke birnin Jenin. Daraktan asibitin Jenin ya shaida cewa an kai harin ne kai tsaye kan Falastinawa. Hakan kuma wato haka kuma kamfanin dillancin labaran ya tabbatar da cewa sojojin Isra'ila sun yi wa asibitocin uku kawanya a yankin. Wannan yana ci gaba da biyo bayan wannan hare-hare da ya zafafa ne a yankin wato ainihin zirin Gaza. A gefe guda kuma shugaban wato ainihin gwagwarmayan wato ainihin Lebanon, wato shugaban Hezbollahi, ya ce a shirye muke da mu yi sulhu na tsagaita wuta da Hezbollah. Gwamnatin Isra'ila ta wato ainihin ta bakin wato ministan tsaro ya ce a shirye suke da sulhu na tsagaita wuta da ƙungiyar Hezbollahi na Lebanon. A gefe guda kuma an ji wato shugaban ƙasar wato ainihin Isra'ila Netanyahu ya yi kira da wato 'yan gwagwarmayan Falasɗina da su fito su wato ainihin miƙa wuya, wanda ake ganin wannan maganar nasa a matsayin wasikar jaki. Domin kuwa ya za a ce ana kashe sojojinka sama da 100, sannan ana tarwatsa tankokin yaƙinku a kullum sama da guda 10, amma ka fito kana cewa wai mutanen da suke wannan abin su miƙa wuya, wanda kai alamu ne da yake nuna cewa kun gajiya. Amma mutane suna ganin yana maganan ne amma bai kai zuci ba, dan ya san ko shakka babu suke da hasara a cikin wannan yaƙi da ake yi. To shi yasa ake ganin yake wato ainihin yin maganan da Bahaushe yake cewa wai tabarman kunya, wato ainihin tabarman hauka da kunya ake wato ainihin warware ta, ake naɗe ta. To wannan magana tashi ta ba wa mutane mamaki. Ai ana ganin cewa in za ka fito ka ce mutane su miƙa wuya, to alama ne da yake nuna kayi galaba a kansu. A lokacin ne sai ka ce su fito su miƙa wuya, amma a yayin da suke galaba a kanka suna kashe maka sojoji, suna wato ainihin rusa maka tankoki, wanda sun rusa tankoki sun fi 100 a lokacin da aka dawo da wannan yaƙin. To amma duk da haka kana faɗa cewa su miƙa wuya, alama ne da yake nuna cewa ku shakka babu kun fara gajiya da wannan yaƙin, kuma kuna neman hanyar da za ku tsere ne. Wannan shine zaton da mutane suke yi cikin maganar da Netanyahu ya yi a kwanan nan. A ranar Juma'a da ta gabata ne, wanda a daren Juma'an sojojin Isra'ila suka yi dakon raunataccen sojojinsu, wato wanda suka ji rauni a yaƙin da ake a zirin Gaza, da wato ainihin dakarun Falasɗina sun dai dakonsu wanda adadinsu ya kai kimanin mutane 669, wanda aka raunata su aka mayar da su gida, wasu ma sun makance saboda irin makamin da ya wato ainihin fantsama a idanuwansu. Ya zuwa yanzu dai adadin sojojin Isra'ila da ke kwance a gadon asibiti ya kai 5,000, ma'ana sun kai 5,000, wanda da daman su sun raunatu, wasu sun rasa wani gaɓoɓi na jikinsu, wasu kuma sun wato ainihin rasa ganinsu saboda irin makamin da ake amfani da shi wajen tarwatsa su a yayin da suka je don wato ainihin mamaye wasu yankuna da ke yammacin wato ainihin Gaza. Zuwa da yanzu dai dama maganganun da ake ta faɗa da batun maganan wannan yaƙi, tuntuni dama an gargaɗi ƙasar ta Isra'ila game da wato ainihin kutsa wannan yaƙin. Tsammanin su wannan yaƙin ba zai ja su lokaci zuwa yanzu ba, wanda tuntuni dai ake gaya masa cewa yaƙi ne wanda yake ɗan zamba, kuma ya faɗa in ka fara baka san yaushe za ka gama ba, wanda an musu hasashen cewa idan suka ci gaba da wannan yaƙe-yaƙen zai iya ɗaukan su tsawon shekara 10 in dai da tunanin za su murƙushe 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa ne. To shi yasa ake ganin cewa ita Isra'ila ana kashe mata sojoji, tana kimanta abin da ake kashe mata cikin sojojinta, sai ta rama kuma akan fararen hula, wanda hakan ya saba wa dokar yaƙi na duniya. Amma ana ji ana gani aka yi mursisi, aka murje ido, aka yi shiru, saboda wai Isra'ila tana daman ta rama, ai kare kanta take yi. Wannan ko shakka babu zalunci ne, kuma mutane sun yi Allah wadai da irin wannan tunanin, kuma tunani ne irin na mata, ma'ana na rashin hangen nesa. Wasu matan ma sun fi su tunanin da rashin da wato sani ya kamata, tunda da dama da wato sun fito sun nuna rashin goyon bayan su kan wannan, amma halin tsoro ne da kuma halin wato gajiyawa a sanda makiyinka wanda yake nuna ya isa yake yakanka, kai kuma ka riƙa hucewa akan ƙananan yara. Alama ne da yake nuna ka gajiya, alama ne da yake nuna ba za ka iya kaiwa labari ba. Inda gaske ne kake, ku je ku yi gaba da gaba da su, ko kuma ku bi su maɓoyan nasu da kuke ta faman ikirarin cewa kun mamaye, domin tabbatar da cewa kun gama da su ko kun kama. Wayanda ma suka kama suka ce sun kai prison ɗin Isra'ila domin su suna nuna wa duniya cewa wa'annan 'Yan gwagwarmayan Falasɗinawa ne aka kama, ba gaskiya ba ne. Fararen hula ne wanda suke zaune a yankin zirin Gaza, wanda ba su san hawa ba, su san sauka ba, makami a hannunsu. Su aka kama da sunan 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa.